Mr. Rahul Singh ya bayyana cewa da wannan ci gaba da aka samu, akwai buƙatar masu hulɗa da kamfanin da ke faɗin jihar nan su masu yi nasu ɓangaren wajen tabbatar da biyan kuɗin wuta na wata-wata a kan lokaci. Babban jami'in kula da ayyukan kamfanin ya ce ya zuwa yanzu kamfanin ya bujuro da tsare-tsare da dabaru daban-daban da nufin bunƙasa ayyukansa na yau da kullum a jihar Kano da nufin cimma buƙatun ɗaukacin masu hulɗa da su. Jami'in ya zayyano wasu daga cikin nasarorin da kamfanin na KEDCO ya samu ya zuwa yanzu, waɗanda suka haɗa da mitocin wutar lantarki na zamani guda 64,000 kan kuɗi naira miliyan 4,000, inda ya ƙara cewa tuni kamfanin ya sanya waɗannan mitoci guda 20,000 a wasu daga cikin gidajen masu hulɗa da su da ke faɗin jihar Kano da nufin kawo ƙarshen yawan ƙorafi da suke samu kan yawan kuɗin wutar. Mr. Rahul Singh ya bayar da tabbacin kamfanin wajen haɗa hannu da masu hulɗa da su da nufin bunƙasa ayyukansu. A nasa jawabin, babban jami'in da ke kula da sashen hulɗa da kwastomomi na kamfanin, Malam Abubakar Yusuf, ya bayyana cewa makasudin shirya taron shine domin su tattauna da masu hulɗa da su ta hanyar sauraron ƙorafe-ƙorafensu da kuma shawarwari domin lalubo hanyar da za a samu ci gaba. Malam Abubakar Yusuf, wanda ya shawarci jama'a da ko da yaushe su rinka mika ƙorafe-ƙorafensu ga kamfanin ta hanyar da ta dace, ya ƙara da cewa sashen na hulɗa da kwastomomi na yin aiki babu ƙaƙƙautawa wajen warware matsalolinsu.
Kuma ko da yaushe muna gaya musu cewa karɓan kuɗi ba wai shine kawai abin da muka sa a gaba ba. Idan ba mu samar da ingantaccen wutar lantarki ba, so mun san tabbatar cewa ba za mu samu kuɗin da muke buƙata ba. Sai sa ma a lokacin da nake jawabi ka na faɗi magana na ya za mu inganta hulɗa tsakanin da kwastomomi shine na farko.
Ya bayyana wasu muhimman ɓangarori guda huɗu da kamfanin ya cimma gagarumin nasara, wanda suka hada da samun kyakkyawan kusanci da kwastomominsu, da bunƙasa ayyukan yau da kullum, da bunƙasa samar da kuɗaɗen shiga, tare da kuma samar da kyakkyawan yanayin aiki. Wasu daga cikin masu hulɗa da kamfanin da muka zanta da su sun bayyana wannan yunkuri na kamfanin a matsayin wani ci gaba da ake maraba da shi, domin a cewar su yin hakan zai taimaka matuƙa gaya wajen magance dukkanin wata matsala da ka iya tasowa tsakanin kamfanin da masu hulɗa da shi. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton